من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi 24 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 6 ga watan Disamba ya 2015. Idan ba a manta ba, muna cikin suratul Maryam alaiha salam. Mun tsaya kan aya ta nawa? Na'am, ban ji ba. 36. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, hadha siratun mustaqim. Kenan za mu tashi kan aya ta 37. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Bayan da Allah ya ba mu labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda ya ɗauko daga kan mahaifiyarsa har zuwa kan shi Annabi Isa da kansa, ce zalika Isa ibn Maryam qala al-haqq alladhi fihi yamtarun. Allah ya yi bayani filla filla, wanda idan ba kun manta ba, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka je ƙasa Habasha hijira, kafiran Makka suka naɗa wakilai su bi su can wajen sarki Najashi, a je a yi masu sharri yadda za a karɓo su a kashe su. Ina fata fahimci wannan. Wannan ya faru ne bayan yakin Badar ya faru. Ina fata fahimci wannan. Dan an karkashe kafiran sun ja haushi, ce to ai ga mutanen shi can ma wajen sarki Najashi, mu je mu asa sai mu ramar gayya. To lokacin da suka sharrin su, aka kira jagoran sahabban Ja'far ibn Abi Talib, ya zo ya bayani kan addini. Suka ga bayani ya ratsa sarkin, sai suka ce to ai Allah bai, ai suna ma zagin Isa ɗinka, tun da shi sarkin a Kirista ne, Isan kan ma zagin shi suke. Sarki ya ce me kuke faɗi dangane da Annabi Isa? Ja'far ya kama suratul Maryam ya karanta, har da zancen Maryam da zancen Annabi Isa din. Kan ya gama, manyan malaman Kiristoci da ke kusa suka dinga zuba da hawaye, domin sun ji abin da ba sani ba ma dangane da Isa. Dan ba littafin da ya bada labarin Isa kamar Qur'ani, babu shi. A bada labarin Annabi Isa tun ma bai zo ba, har da ya zo, har da ya tafi, to duk sai Qur'ani. Suka gane cewa lalle Qur'ani dai kam gaskiya haka faɗi. Shi ma sarkin ya amince, ya ba su wurin zama. To bayan da Allah ya faɗi wannan, sai ce to faqtalafa al-ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi, Ahzab jam'u ce da menene? Hizbu. An fahimci nan ko? Sai ƙungiyoyi tsakanin su suke saɓani tsakanin su wa ahlul kitab. Sabanin me suka yi? Yahuda suka ce Annabi Isa ɗan zina ne, Allah tsine musu. Kiristoci suka ce a'a, ba ɗan zina bane ba. Wa suka ce ɗan Allah ne. Wa suka ce a'a, shi ne ma Allah.
Wa suka ce a'a, shine thalithu thalatha, Allah na uku. Sun Allah tsine wannan zancen nasu. To shine Allah ke ba mu labari cewa sun yi saɓani, dan ya ce bainahum, tsakanin su. Kaga can musulmi sun saɓani akan Annabi Isa. Mai manzo Allah ya faɗi hadithin Ubadah bin Samit a Sahih Bukhari, shi man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa kalimatuhu alqa ila Maryam wa ruhun minhu wa anna aljannata haqq wan nara haqq adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana alayhi min al'amal. Haka manzo Allah ya faɗi. Duk wanda ya daba mota da gaskiya face Allah, cewa shi kadai yake ba da abokin tarayya, duk mu yadda da wannan kuma yadda da wannan ba. Ya yadda cewa Muhammad bawan Allah ne, manzansa ne, an yadda da wannan kuma yadda da shi ba. Ya yadda cewa Isa bawan Allah ne, manzansa ne, kalmar sace da ya jefa Maryam, kuma ruhi ne daga Allah subhanahu wataala. Ya yadda aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, duk mu yadda kuma mu yadda ba. Manzon Allah ce Allah zai shigar shi aljanna akan aikin da yi. To haka ashe musulmi ba su cikin masu wannan sabanin. Shi sa ya ce faktalafal azabu min bainihim. An fahimci wannan karatu? Su musulmi ba maganar saɓani kowa, illa kawai daga baya da ƙarshe ƙarshen nan an samu dijjalawa a cikin musulmi wanda suke ƙaryata tashin Annabi Isa zuwa sama da kuma dawowarsa. Akwai su duk masu dace su ƙurani Yuni ba sai dace Annabi Isa na sama ba. Ta ce wai ya ma za a yi ya tai sama? To me yake ci a can? Ka ji kafirai na asali. Kai ina ruwanka da me yake ci a can? Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, menene? Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, an dai rikitar da su ne. To ba a kashe shi ba, ba a tsire shi ba, to yana ina? Kar ka ba mu ansa. Yace bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Kuma kai faɗi ba ce a Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi ne. Kai sai ka ce bai yi ba. To in bai yi ba, to ina kabarin shi yake? To in ka ce mutuwa yayi, ko da haka nan kawai sai ya shiga cikin iska kan sai bace haka daina ganin shi, sai zama aljini. Kai dai ka san da akwai kabarin Annabi Isa, to da Kiristoci fi kowa zuwa can wurin. An fahimci wannan karatu? Dan sai sun gano da kabarin yake. To babu, to ina yake? Allah ce yana sama, kai ka ce ƙarya ne. Manzo Allah faɗi hadisi a Buhari cewa da ya je sama ya tarar da Annabi Isa, kai ka ce ƙarya ne. Manzo Allah faɗi hadisai mutawatirai, la yushikan an yanzila ibn Maryam fikum, ana gab da dan Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku. Ya menene? Baba ya tashi aka ce ba. Duk inda ka yi maganar sauka ko a Hausa ne, to daga sama da ake saukowa zuwa ƙasa. Ce ana kusa Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku, mai hukunci, mai adalci. Sai suke cewa to in ya sauka kuma yanzu an rage mai daraja, in ji su wadancan wai an rage mai daraja. To daraja me aka rage mai? Wai yanzu ai yanzu zai amfani da shari'a manzon Allah ne. A to shine rage ai shi karin daraja ne a gare shi. Ai duk annabin Allah so yake ma a ce shi ya bi shari'a manzon Allah, shi karin daraja ne a gare shi. Saboda wannan saɓani can ya su ne an fashe nan ko can ga su gada banda musulmi. Fartalafa azaba menene min bainihim. Sai Allah ce fawailul ladina kafaru, kalmar azaba ta tabbata ga kafarai min mashahad, saboda halattar da za su yi yawmin azim, a babban rana. Fawailul ladina kafaru, kalmar azaba ta tabbata mai ga wani ne? Kafarai. Kafarai kan Annabi Isa kala biyu ne. Akwai wanda suka kafirta domin sun rage mai daraja. Mai ashafa na cewa alƙar Iyad, idan ka rage darajar annabin Allah ko da daidai da kan amene ne aka yi fani, ka ridda. Annabin Allah ne suka rage mai daraja ko da daidai dan kan aka yi fani daraja ka rage, to ka ridda, mutum ya kafirta. To sai suka rage mai daraja su ce dan zina ne, ka wannan kafirai ne. To sun fin kafaran na biyu su kuma sai suka ɗaga shi fiye da zamantowa su bawan Allah, sai ce shine ma Allah, su ma menene? To fawailul ladzina kafaru, don da suka rage mai daraja, don da suka ɗauke suka mai da shi Allah ko mataimakin Allah ko na ukun Allah, dukkan su kafare ne, kalma azaba ta tabbata gare su. A yaushe? Min mashhad, saboda halattar da za su yi.
Yawmin azim, a babbar rana. Wace rana ce babbar rana? Ranar kiyama. Fa wailul ladina kafaru min azabi yawmin alim. Ko babu? No? Akwai ko? Ka tuna ta? Wace sura ce ma? Ku taimake shi tun da ya ce akwai. Kuma kun ce akwai ko? Akwai ko? Wace sura to? Zukhruf, haka ne. Ka san mu yadda matsayin mu na ɗaliban Qur'ani ka ce mana akwai, kuma ce ma ina ka ce akwai, ai dai akwai. A'a, sai ga mana inda yake. Suratul Zukhruf. ولما جاءهم عيسى بالبينات قال قد جئتكم منني بالحكمة ولأبين لكم الذي تختلفون فيه فاتقوا الله إن الله هو ربي هذا صراط فاقفل العذاب فويل الذين كفروا من عذاب الذين ظلموا، الذين ظلموا من عذاب يوم أليم. للذين ظلموا، للذين كفروا. Yace kalmar azaba ta tabbata daga azzalimai, daga azabar rana mai raɗaɗi. Nan kuma sai ce rana mai girma. Me yasa aka ce mata rana mai girma? Domin rana ce mai raɗaɗi. Wancan sai da fasara wannan. Yawmin azim lima li'annaha yawmun min alim. Rana ce wadda ke da raɗaɗi, dan akwai azaba wannan ranar. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sai ce menene? Asmi' bihim wa absir. Allah ce zaka sha mamaki irin ji da za su yi, zaka sha mamaki irin ganin da za su yi karara yau mai atunina, ran da za su zo mana. A nan ai sun kurmince, sun mumbukumun ne, umuyun fahimi, sun kurmince, sun bebance, sun makance, ba su ganin gaskiya, ba su bin gaskiya, ba su jin gaskiya. To amma ranar kiyama za ka sha mamaki. Asmi' bihim wa absir, za su yi ji na sosai kuma za su yi gani tangaran. A yaushe? Yau mai atunana, ran da za su zo mana. Shi yasa za ka ji suratul Qaf take cewa laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghita'aka saka ya fa basaruka al-yawma hadid. A ce da ka gafala dangane da wannan abin da zai faru ɗin nan, ana cewa kafiri ya kana, amma yau mun yaye ma wannan shingen. Fa basaruka al-yawma hadid, ganin ka yau yana da kafin gaske. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, menene? Rabbana wa sami'na farji'na inna. Wace sura ce ma? Fatir. Tana dai sosai. Aha, aha, ku taimake shi. Sajada. Shi ya ce Fatir ita ce ta 35, ya ce Sajada ita ce ta nawa? A ba ku na tambaya ba. A biyu ko da uku? Ba da uku ba? Allah ya sa. Allah ce da za ka lokacin da ainihin masu laifi za a sadda kansu a gaban Allah, to zai ce ya Allah mun ji mun gani. A to a duniya me yasa ba su ji suka gani ba? Kaga sun ji sun gani yanzu tunda sun ga azabar Allah. To da jin da ganin zai amfani su a wannan ranar? Ana ake son su ji su gani suka ƙi. Sai suka ji suka gani a inda da jin da ganin ba shi amfanin su. Shine asmi bihim menene wa absir yau mai atunana, ran da za zo wajen mun ji Allah subhanahu wataala. Lakin adh-dhalimuna al-yawma, sai dai su azzalimi a yau, a yau a ina? A duniya. A yau a duniya ɗin nan fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyane, bata ce. Amma ba haka ba, gane cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba, ai abu ne mai sauƙi. Ko yana da wahala ne? Wace ce inna shi? To Allah na da inna ne? Na'am. Kaga gane abin bai da wahala. Gane cewa ba Allah ba ne ba yana da sauƙi. Dan menene? Ba hawan shakai ba? Ana hawan Allah ne? Zai mutu ko ba zai mutu ba? To Allah na mutuwa ne? To me matsala ciki? Amma suna cikin menene? Fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyane bata. Dan menene? Iktaraba lin nasi hisabuhum hum fi ghaflatin mu'ridun. Lokacin da kusantowa mutane da cikin gafala sun ba da baya ga ganin gaskiya. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce wa anzirhum yawmal hasra. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gargade su dangane da ranar nadama. Idh qudiya al-amru, lokacin da za a yanke lamari gabaki ɗaya za a gama. Wa hum fi ghaflatin ko Wa hum la yu'minun. Amma su ga su cikin rafkana, ba su imani da Allah ba. A ce manzo Allah ya gargaɗi. Su wa zai wa gargaɗi? Na'am, kun yi shiru. Ku zuwa kowa da kowa. Wa uhiya ilayya hadha alquran li'undhirakum bih wa man shikenan. Kowa da kowa, da musulmin da kafaran, manzo Allah mai gargaɗi ne a gare shi. Allah ce ka gargade su yawmal hasara, ranar nadama. Ya shi ranar nadama, ranar alkiyama. Ranar alkiyama za a yi nadama. Malamai suka ce kafirai za su yi nadama da masu imani ba. Muminan da ba su yi aikin da ya dace ba su ma su yi nadama, can su samu matsala. Sa ka kira ta ranar nadama. In ka ji nadama, abu ya ɓaci. Ce ako na yi nadama, an wuce kuma. To ka yi ƙoƙari kada ka yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farattu fi jambi Allah wa in kuntu. An fahimci na karatu? Kada wata rai fa ta tashi, suratul Zumar kenan. Kada fa wata rai ta zo ta ce ya hasar, ya nadama ta, ranar kiyama kenan. Ya nadama ta, ya kai cona akan abin da na yi sakaci dangane da abin da ya shafi addinin Allah. Na yi sakaci, ban ma ina cikin masu izgilanci. Dan shi taimaki addinin Allah sai fashe da dariya. Ka ji su yau, Allah ba sai taimaki kanshi da kanshi ba. Ka duk da mutane kawai, Allah ya ce, annabi ya ce. Kuma masu wannan wani na ce a'udhu billahi minash shaitan, sai tashi. Kaka ce shine shaitan. A wajen na karatu ka lura masallatai da asuba, irin da ake dan nasiha nan da asuba, ka san nasiha asuba ba mai tsawo cewa ko wata minti 10, minti 15. To amma da malamin ya tashi ce a'udhu billahi sami, kan ya gama ida sawa sharaf ya ɗauki takalmin shi. Wanda zai tafiya, kaga wannan larura ce ko? Kada ki asiya ta menene ta sai ta bashi, ga wannan yana da larura. A'a, shi ba inda za shi, shi mini shaitan zai ne bai san ji, zai je da duniya ta kwana. Za a bashi labarin yadda lahira za ta kasance, shi kuma sai ke ji yadda duniya ta kwana. Kada labari ya wuce shi. Aikin banza, abin da kana ji kana gani, za ka bar duniya ana labarin ka kuma ka je lahira. An fashe na karatu. Saboda haka ranar kiyama mutum bai bi hankali ba sai nadama. Kada khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allah hatta idza ja'atum sa'atun minni baghtatan qalu ya hasratana wa hum minni awzaruhum ala zuhurihim. Suratul An'am. Allah ce wanda suka karyata haɗuwa da Allah sun yi hasara, sun yi hasara. Sai alkiyama ta zo musu ba zato ba tsammani, mutum zai ce to ya nadama mu, ya keto mu, lokacin har ya wuce. Shine Allah ce wa anzirum yawmal hasra idh qudiya al-amru, lokacin da za a gama yankin lamari gabaki ɗaya. Me yake nufi da yankin lamari? Imam Bukhari ya kulla babi su kutum a cikin Sahih Bukhari, kitabut tafsir, ce babu qaulillahi ta'ala wa anzirhum yawmal hasra idh qudiya al-amru fi ghaflatin hum la yu'minun. Sai ka hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama idan aljanna suka shiga aljanna, Allah ya sa da mu ciki, yan wuta suka shiga wuta, Allah kare da kariyarsa. Sai manzo Allah ya ce yi uta bil mauti ka ahati kafshin amla, za a zo da mutuwa kamar wani rago kosasshe, farin rago. Fa yuda bayna janna wan nar, sai aje ragon tsakanin aljanna da wuta. Fa yunadi munadin, mai kira sai ya kira, mai shela sai ya shela, ya ahlal janna, ya kun aljanna, sai su amsa, sai su dinga daga kai suna kallo. Ci hal ta'rifuna hadha, kun san me wannan? Sai su shiru, ce eh, mutuwa ce. Sun gano hadha al-maut, wani mutuwa ce. Sai ya kira yan wuta, su ma sai a lalleka, kun san me wannan? Sai ce eh, mutuwa ce. Manzo Allah ce kada awo, sun ga mutuwar a cikin sifar rago. To shikenan, sai Allah ya ce a yanka rago. An yanka me kenan? Mutuwa mata mutu kenan. Sai a ce ya ahlal janna khuludan fala maut wa ya ahlan nar khuludan fala maut. Manzo Allah charab sai kama wannan ayar, wa anzirhum yawmal hasra idh qudiya al-amru wa fi ghaflatin hum la yu'minun. Wannan yasa ma Buhari ya kawo wannan hadisi cewa to idh qudiya al-amru ɗin nan shine lokacin da aka yanka mutuwar, shine mahallu shahidin.
An fashe na karatu? Allah ya samu cika da imani. Wa hum fi ghaflatin, suna cikin rafkana, wa hum la yu'minun, ba su imani da Allah ba. Sai Allah ya ce to ko imani ko kada imani, inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Inna mu, nahnu mu ne, narithul arda za mu gaji ƙasar, wa man alaiha da duk wanda ke bayan ƙasar, wa ilaina yurja'un, kuma gare mu duk za a maido su. Me yaya take cewa? Tana ma shira ne kowa zai mutu. Dan ba a gado ya sai mutu ko? To tun da ce inna nahnu narithul arda, mu za mu gaje kasa, ba zai gaje ku duk sun mutu. Yanzu in kan mutu, tun da akwai ayanka ba sai su gaje ka ba, su ma sai su mutu, ayansu sai su gaje su ko? To akwai ran da kowa zai mutu. Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika. Suratul Rahman ko? Kullu shay'in halikun lahu al-hukmu. Wace sura ce ma? Kasas ita ce sura nawa? 86. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Na'am. 28 haka yi. Ina ji so yake 28 sai yayi saboda baka ce 86. Ya ga akwai takwas cin abin sai nan abin naka na mistake ne. Yana cewa inna la nahnu nuhyi. Kaji. Sautar hijab. Ce mu ne muke rayuwa, muke kashewa, kuma mu ne masu gadon. Wallahi sai da bala'i kafa ɗaya da aka ci mancin gona, wallahi ba za mu yadda ba, ta kakanmu ne, ya haƙuri. Ina kakan na yake yau? Baban kuma? Kai ma? To gona sukutun ma akwai wanda zai gaje ta. Shine wa? Allah. Ku dai ku ci gaba da wa ƙasa ado, ku ta mata ado. An mace wannan ko? Inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha linabluwahum menene ayyuma ahsana. Ku ta mata ado dai. Eh, ku gama adon ku mutu. Ranar Juma'a ana ban labarin gidan wani mutum a Sokoto, ba zan gama ko wayewa.
Na'am.
Shi wanda ke ban labarin shi ya je ya zage gidan ne da mota. Don kada ya zamanto labari ake bashi, ya je ga da'ira zai gaya ma. An fahimci wannan? Shi ne ce man, ya sai da rantsi man da Allah. Ya ce tsawon gidan ya kai daga kwanan hawan Dauda Mani. An fahimci wannan ko? Sai ka tau nan kan titi, ka tau, ka tau, ka tau, ka wuce wani kwanan namu, ka wuce KST, sai ka wuce stadium, duk gidan mutum ɗaya ne. Dubi wannan tsawon, duk gidan shi ne. Mutum ɗaya. Don an shirya wa duniya zama, kuma ƙarya yake. Wallahi sai an ta yi. Idan Allah mutum ya gina gida mai faɗi laifi ne? Amma yanzu kai me zai sa nan? Ka gaya man yawan iyalin shi da 'ya'yan shi. Ko sun kai su 100 ya masa yawa. Ko sun kai 100, kai, ko sun kai 500 ya masa yawa. Dan ka kirge mutanen da ke daga kwanan Dauda Mani yanzu, ka je Hasaban titi, sannan ka miƙa nan ka kai stadium, an wuce 500 ko ba wuce 500 ba? To me zai da wannan? Me zai da su? To sai an gama a mutu. Abin takaici ƙarshen ta yanzu da wuya in ya taɓa koda daidai gina wani masallacin ya ba Allah, da wuyan gaske. Koda daidai wani masallacin ne ya ba Allah, da wuya. Amma zai taɓa ƙasa ado. Domin duniya shi ba za a bata, kuma dole sai an bata. Inna nahnu narithul arda, mu za mu gaje ƙasa, wa man alaiha, da wanda suke a kanta, da masu motsi da marasa motsi, duk mu za mu gaje su baki da. Wa ilaina yurja'un, kuma gare mu za a maida su. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wa dhkuru fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ma'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana da tauhidi ko a cikin kisar Annabi Zakariya da Maryam da Annabi Isa. Yanzu baka in ma kana shakka kan tauhidi, yanzu ka ba sauran shakka ai. An ga an tabbatar ma cewa Allah shine Allah. To shine ya ɗauko yanzu ya ba mu labarin shugaban masu tauhidi, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman. Allah ce wadhkur fil kitab Ibrahim, ka ambata a cikin babban littafin nan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin Annabi Ibrahim. An fahimci wannan? Kamar yadda suratul Shu'ara ke cewa watlu alaihim naba Ibrahim, karanta musu. An fahimci na karatu? Ashe waskur ɗin nan na nufin watlu ne, wancan zai da fasara wannan. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine na biyu a yawan ambato a cikin Alƙur'ani cikin annabawan Allah. Shine mutum na biyu wanda aka fi ambato sa Alƙur'ani cikin annabawan Allah. Wa ka fi ambato? Waye na ɗaya? So na aka mace Annabi Musa 136. Mun faɗi sun cikin suratul Arafi. To Annabi Ibrahim shine na biyu wanda Allah ya ambace shi so 63 a cikin Alƙur'ani. An fahimci wannan? Annabi Nuhu shine na uku wanda aka ambace su 43. Wanda aka fi karanci ambata Qur'ani mutane uku ne: Ilyas, Alyasau, Zulkifl. Kowanne ambace su biyu biyu. Na ba ta fahimci wannan. Allah ce ka ambata musu, karanta musu a cikin Alƙur'ani, ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Innahu kana siddiqa, mutum ne mai gaske imani. Duk inda Allah zai ambaci Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani sai dai a zo da yabo. Alam yunabba menene, awalam yunabba ma fi sufi Musa wa Ibrahim menene? Kaji ko? Ibrahim alladhi, Ibrahim wanda ya cika umarnin Allah. Yabo ne ko ba yabo ba ne ba? Yabo ne. Wa zibta Allah Ibrahim menene rabbuhu fa atammahunna. Allah ya jarrabe shi da umarni da kalmomi kuma sai ya cika. Kawai na yabo ne. An fi can karatu? Wa inna min shi'atihi iz ja'a rabbahu. Kaji ko? Suratul Safat. Yana cikin rundunar Annabi Nuh, Annabi Ibrahim na cikin rundunarsa, ma'ana yana cikin zuriyarsa wanda ya je wa Allah bi kalbin salim, da zuciya wadda ta kuɓuta daga shirka, daga ainihin sabon Allah. To Allah ya ce innahu kana siddiqa, mutum ne mai gaskiya. Siddiqa mubalaga ce, wato gaske ƙarshe ya gare shi. An mace na karatu? Nabiya, kuma annabin Allah ne. Innahu kana siddiqan nabi'a. Ko a karatunmu na allo kenan. Mun nabi'a muke cewa. Kai kuma sai ku ce ku masu islamiyya ko sai ku ce nabiya, kuma duk ɗaya ne, yayi daidai. Shi mai gaskiya ne kuma annabin Allah ne. Idh qala li abihi, a lokacin da ya ce wa babansa, ya abati, ya babana. Ana son a koya ma yadda ake wa manya wa'azi. Yadda ake wa manya wa'azi daban, da yadda ake wa sau'inka wa'azi daban, yadda ake wanda ba su kai ka wa'azi ba daban. An fahimci nan karatu? Shi yasa abin koyo ake, ba haya ke bai ba. In ka haye mai, to yanzu ka yi abin kunya. Yanzu ka shiga ajin yan islamiyya, aji biyu biyu kuma aji uku uku, ce to za mu magana yau akan adabul jima', ladubban jima'i. Kaga ka zama mawakaci kuma. Yanzu kuma kaga mabarnaci ne sunanka kuma ba addini zaka koyar ba kuma. Dan bi ma kamata san wannan karatun ba tukun. In ba haka ba sai su koma gida suna dinga tambayar iyayensu, wai nan mu wai me jima'i? An zarce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakon malami aka yi, shi bakon mahaukaci ne aka yi, bakon mahaukaci ne. An fahimci wannan? Kowa akwai yadda ake masa magana. Likulli makanin maqal wa likulli makanin, wa likulli maqalin makan. Kowane zance na da wurinsa, kowane wuri na da zancen da ya dace da shi. Babansa ba kafiri ne.
Waye baban nasa? Waye ce muku haka? Ya Allah ce Azara atattakhidhu asnama aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin. Lokacin da Ibrahim ya ce babansa Azara, ji Qur'ani. Masu ce mu ba babansa ba ne ba. To yanzu kai ke ƙarya ko Allah ke ƙarya? Kai ke ƙarya dai. Allah ne ya ce babansa Azara. Ce a ai ba baban shi ba ne ba, ai ronin sa yayi, ai kanin uban shi ne. To shi Allah bai san sunan kanin uba da Larabci ba? Ya ce abihi. An fahimci wannan karatu? Ya ce wa wasu shi ya abaci, ya babana, kaga kalma ce ta darajawa. Lima ta'budu ma la yasma, me yasa kike bauta abin da baya ji? Wala yubsir, baya ganin ka. Wala yughni anka shay'a, bai wadatar da kai da komai. Duk gajiyawa ta tabbata gare shi, bai ji bai gani. Ko mutum ne wanda ke yawo ya je sabon layi ya je tsohon kasuwa, amma an ce ko bai ji bai gani, akwai na kasa ko ba na kasa? Akwai matsala ko ba matsala? Irin wannan mutum zai iya nuna ma hanyar kasuwa? Eh, balle hanyar Jabiri, balle ungu yan bokolo. An fahimci wannan? To duk wanda za a riƙa wanda ba Allah ba, an fahimci wannan ko? Wannan ita ce sifarsa, la yasma wa la yubsir, ba ji ba gani. Kina cewa ai na ji, to ai inda yake kaɗai yanzu yake ji. In ya isa a yi magana yanzu a tsohon kasuwa ya ce an ce kaza mu ji, ya isa? To balle ma ya riga mutuwa. Amwatun gairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Sai ce me? Ilahun wahid. Amma falladhina la yu'minuna bil akhirati menene? Qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. La jarama. Ka wajen suratul Nahl ya ce matattu ake kira. Ka ta kira matacce wanda yana ƙarƙashin ƙasa, wanda shi ma buƙata addu'a kamar yi, amma kai kuma sai ka daga hannu ka kira shi, ya wane, kada ka manta da mu. To shi da ma ya manta da inda yake shi, balle kai. Shi limata abudu ma la yasma, abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala gani an ka shay'a, bai wadatar da kai da komai. Kaga sai zo da wa'azi ta sifa me? Ta siffar tambaya, ya jawo hankalin uban. Lima tambaya ce, ai istifhami ce. Me yasa baba za ka dinga bauta wanda bai ji bai gani bai wadatar da kai da komai? An fahimci na karatu? Kaman kai ne yanzu mutum bai kan daidai, sun sha wani eh na ga kuna sa bakin kaya, wasu ma na kuka, wai aka yi ne? Ci ai damuwa ne an kashe Husaini. Ce ah, Allah akbar, Husaini ba shahada yayi ba? Ce shahada ne. Ah, to ku kuna bakin cikin ya shahada ne? Wanda ya shahada da Allah kamata ya tashi murna ko tashi bakin ciki? To ku wato ku yan bukulu ne, kuna jan haushi ya shahada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Husaini dan aljanna ne. Haka ne ko ba haka ne ba? To balle kuma ya shahada, da Allah ba murna za ta tashi ba? To kuma sai kuna bakin ciki, to ashe kuna jin haushin ya shahada kenan. Kai hanya ba samu matsala ba kuwa? Shi da an samu matsala. Ta ga ta tambaya sai ka fara dawo da hankalin shi. Wannan tambaya ko ya ma hauka ƙyale shi, ka je wa mai abin na zuciya, sai ya je gida sai abin ya yawa zuciya ce ha wai fa ka ga ko abin nan fa, to amma ai malam ya ce shikenan. Eh, an dai isa da saƙon. An fahimci na karatu? Sai ce shi Annabi Ibrahim kenan ko? Ya ce ya abaci, ya babana. Kaga uban nan duk da kafiri ne yana da natsuwa. Don ci kada ja baki wani shiru, sai shiru yana sauraron shi, duk da zai zo ya kalma mara daɗi, amma dai mutum ya dai saurare ka, ai ya girmama ka. Kuma kana ne ba? Ce ya abaci, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilm, ni fa ilimi ya riga ya zo mini, malami atik, ilimin da kai bai zo ma ba. Ka gani? Bai ce baba kai jahili ba ne ba. Ko ya faɗi haka? Ko bai ce baba baka san komai ba. Cewa yi ni wani ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba. Kaga akwai hikima cikin lamarin nan ba. To ku dinga wa'azi da hikima. Ya shabab. Eh, ka san matashi da ke jin zafi abu zai tashi kawai ya hauka ya shirme. Kuma ƙarshen da ma kasa cimma hadafi. In ba gobe da kake jin zafi abu kake fada da shi ba. A'a, kar ka ji zahin lokacin da zaka yi wa mutane nasiha a kansa. Kai masa nasiha ta yadda za su gane hadafinka, su gane su bi. An mace na karatu?
Ya ce ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik, ilimi ya zo mani wanda bai zo ma ba. Wato mana ba mamaki kamar ilimin zai zo ma nan gaba kenan ko? Fattabi'ni, kabini, kabini baba, ahadika siratan sawiya, zan shirya da kai zuwa ga tafarki madaidaiciya wadda idan ka bi ta ka kuɓuta duniya da lahira. Dan Allah, karatu na da daɗi ko bai da daɗi? To haka ake wa babba wa'azi, aka ke wa babba nasiha. Dan a musulunci ba a ce ba wa babba nasiha ba, a'a, ai kowa mai kuskure ne, babba zai iya kuskure. Aka ce to mai gida, duk da yake da kun haife mu, mu dole mu ga mu gaskiya, in ma ba ku mutu ku mutu. Hawa wala hawa ina ba haka nan ba ka shirme ba haka ake ba. An fashe nan karatu ya ce ya abati, ya babana, la ta'budu shaitan, kafa ka bauta shaitan ba, inna shaitana kana lirrahmani asiya, domin shaitan mai sabawa ne ga Allah subhanahu wataala. Me yake nufi da cewa kada ya bauta shaitan? Alam ahad ilaikum ya bani adam innahu lakum wa an ibuduni. Allah ce ba na ba ku umarni ba ku ya annabi Adam cewa kada ku bi shaitan, bin shaitan shine bauta masa. Ai ba su kame sujada ba, domin to shi zai halatta ma ya haramta ba, ba Allah ke halatta ba, Allah ke haramtawa ba. To ka bi shi ke ka bauta masa kenan. Ce kar ka bauta wa shaidan, domin shi shaidan shi da kansa bai saba wa Allah ne. An fahimci wannan? To wanda ya bauta mai shi ma saba wa Allah zai yi. Ya abaci, ya kai babana, inni akhafu, ni ina jin tsoro fa. Ka ji ko? Ka ji kima? Bai ce ya baba kai dan wuta ba ne ba, wuta zaka cin kamar in dai ka mutu haka wallahi kai dan wuta ne. Kace ni fa ina jin tsoro an yi masaka azabu min Rahman, azaba ta shafe ka daga sarkin nan mai tsabagen rahama wanda bai cika azaba ba sai an taba shi. Ka ji kima ko? Fatakuna li shaytani waliya, sai ka zamanto mai jibintar lamari ga shaydan. An wace nan karatu? Yace ina jin tsoro. Kaga bai ce tabbas ubin shaydan wuta ba ne ba. To kai da rashin musulubi ya ce to wallahi in kun mutu haka wuta za ku. Sai ce to in hadda ubanka. Haka za su ce tun da ya tare da ubanka muke, hadda uban naka. Ka ce hadda shi. To kaga shi kenan, ka tabbata mahaukaci. Ba fa ne haka nan. Shi wannan tafarkin ba mai kyau ba ne ba. Ga tafarkin manzon Allah inda za samu aljanna cikin sauƙi, can wurin matsala ne. Ba shi kenan ba. Wa ka zaga? Wa ka ce wa kafiri? Wa ka ce wa dan wuta? Babu. Ba mamaki sai fahimce ka. Sai ce inni akhafu, ai ya tabbatar uban ya mutu kan kafirci nan wuta ne yayi, amma sai ce akhafu, ina jin tsoro ba an yi masaka azabu min menene? Min Rahman, azaba ta shafe ka daga Allah mai rahama wanda shi bi azaba sai an kai ƙarshe. Fatakuna li shaytani waliya, sai ka zamanto abokin jibinta ga shaydan. To man yakun shaytanu lahu qarina qarina, duk wanda shaydan ya zama mai shine abokin gwamin sa, shike directing din shi, to lalle ai mummuna abokin gwami ko. An fahimci na karatu? Dan zai tura ka da bai hidda ka. Inna shaytana lakum adu innama yad'u hizbahu liyakunu. Shi na abokin gaban ku ne, ku riƙe shi abokin gaba, yadda yake muku shirin yaƙe ku, ku shirya ku yaƙe shi. Faqatilu awliya shaytan inna kayda shaytan kana da'ifa. Dan Allah wa'azin akwai tashin hankali a ciki? Akwai zagi a ciki? Akwai wulakantawa a ciki? Ka duba duk kalmar da zai faɗi sai ce ya babana, dan ya nuna har yau faɗi baban nashi ne, duk ba canza su tuwo suna. Babanka ko gunki ne, babanka ne. Ba za a tambaye ka ce to ani yanzu ba babana ba ne ba, ai addini ya riga raba mu. Kada ya kake, babanka ne. Tabbas addini ya raba, amma duk abin da ake uba sai ka mai, illa ba za ka bi addinin shi ba. Kuma in ya mutu ba daidai ba, za ka nemi mai gafara dan Allah ba, ya kata kenan. Amma babanka ne, za ka girmama shi, zai aike ka je, zai kaza, duk za ka yi mai, wajibinka ne, farolin farilla ne. To bari mu je uban shi ya yabe da Annabi Ibrahim. Kala
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Kala sai uban ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu ka za kaucewa ababen bauta na ya kai Ibrahim. Wato ya gane dai Ibrahim ne yanzu dai ya zo da tauhidi, ba zai bauta gumakansu ba. Don wala qadata yana Ibrahim rushdahu min qabl wa kunna bihi menene alimin. Shi da ma Allah ya riga ba shi shiriya. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard li yakuna min al muqinin. An nuna mai tsabagen ikon Allah da ke sama da ƙasa, da ya zama da masu kan cewa da Allah. An mace nan karatu saboda ya riga ya gane dai cewa dai Ibrahim dai ya riga ba addinin su. Araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu aka karkacewa ababen bauta na gumaka na ya kai Annabi Ibrahim. Nan tun muna yara muke jin tatsuniya, wai baban shi na sassaka gumaka yana saidawa, sai Annabi Ibrahim sai ya doka, wai kaji ƙaryar banza da na wofi, wai sai doka sai ya kama talla, jama'a wa zai sai abin da ba zai amfane shi duniya? La, ƙarya ne, ba a yi ba. Ba annabin Allah da ya taɓa tallar giya balle gungi, babu, ba taɓa yi ba. To annabin Allah to ashe ma tsoron umman yake kenan. In zai ya ɗauki tallan gungi sannan zai cewa gungi bai zai amfane su duniya da lahira ba. Da ya ce musu mata abudun, sun ce na abudu asnaman kuna dallu laha menene akhifin. Qala hal yasma'unakum aw yanfa'unakum? Me kuke bauta? Su ce gumaka ne. Yace to suna jin kun kuka roƙe su, ko ku suna amfana ko suna cutar da ku? Sun shu'ara kenan. Ca ko dai babu mu dai menene kazalika mun dai samu iyayen maka da suke yi. Kaji dama hujja kenan kullum iyaye da kakanni. An dai tashi saboda Allah yanzu ban da ku yaran nan da yaran zamani ne, abinda an tashi shekaru ɗaruruwa ana ta yi, ku zo ku ce rana tsaka ba addini ba ne ba. To an ce ba addini ba ne, ai ba gari aka ba, ba addini ba ne yau. Yau in ma dubban shekaru aka yana yi, to shine me shekara dubu nawa aka yana kafirci. An mace wannan to balle abin da yake na baya ba yan ɗaruruwa. Ai abin da ke addini mutane da dalili. Sai ce afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani. Shi to abin da kuke bauta da ku da kakannin naku abokan gaba, ni gaba nake da su, sai Allah malicin dukkan halitta. To shine ya ce raghibu anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi, to in baka daina wannan karatun ba, irin wannan zancen naka, la arjumannaka, wallahi na jijjefe ka ko tsitsine ma. An mace nan karatu ko da ya jefe shi da duwatsu ko ya jefe shi da zance. Wa hajurni maliya, ka tema can shekara da shekaru ka da ƙara ganin ka, kai nisa da ni, ban san wannan karatun. To shi ma sai ya ɗauki caji. Ya ɗauka caji ku. Kala salamun alaika, ce zama lahiya gare ka ya baba, zama lahiya. Ba ta magana duk ba na tashi hankali ba ne ba, ai nasiha ce da wa'azi. Idan wanda kai wa'azi yayi hauka, kai kada kai hauka, kulin shi za ka yi. An mace na karatu in ma da halin wata kyauta ka dan kanga mai da kai wa'azin yayi bala'i yayi a shirya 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 ai haƙuri, ka sa abin da sai hankali, sai ka dan haka ka zaro wata 10,000 haka nan, ka dan ƙirga su sabbi haka, ce daga wannan ai ce fa ne kwana biyu in kana da 10,000 ba. Da yanda ake ajiye wa malamai kaya ƙasa ne haka za su dinga yi. In suke ma wa'azi baka ji ba, sai su karkace gehe da haka, sai haka, sai haka, sai jawo guda 20 sai miƙa ma. Kaga dai duk ya kase kayansa 20, 20,000 a wannan zamanin. To kaga ko baka salati ba dai da garan ne ka da tsinuwa. Ko labarin da zai ce sai da ya gama zagin waliyanmu kuma ashe yaran yaran arziki ne. Matsalar da yake na zagin waliyan nan wala duba shi ne ya ba da.
Ka yi laihi, ka shafe laihi. To amma ba a je malamai kaya, dole su baka ayoyi da hadisi su kara gaba, ba ko zizi, don su ma ta kansu suke. Amma ce wannan su salamun alaik. To ba shi kadai ba, duk bayan Allah ka suke. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi wa idha khatabahum aljahiluna. Kaji in suka yi ma wata su ce ba matsala, take it easy, lokaci da sauƙi, ba matsala, abin ba faɗa ba ne ba. Don shi bai da gaskiya kullum sai yake a faɗa, domin aka yi faɗa kaga sai a daina jin gaskiyar, balle a fahimci gaskiyar. An gane? Yanzu da an yi faɗa sai shi an sa doka a daina wa'azi, to shi kuma buƙata ta biya, don ana wa'azi za a dinga ɗiba jama'a. An mace wannan? Amma aka daina ga shikenan, ko ba komai dai kun tsaya dai iyakan ku. Tana ga su yanzu ƙoƙarin da ake dai na ciki ya tare su kada su hita, ba maganar samu sabo ba, a na cikin da dai samu da riƙe su. An fahimci wannan? Don wahala da ake da sha kenan yanzu, don sai ɗibowa ake ta yi, ana ta ɗiba. To yanzu kowa ya ƙoƙari da a dai tare da na ciki dai a samu dai a rarrafa. An fahimci na karatu? Wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum salamun la nabtagil jahili. Kaji bayan Allah na ƙwarai kenan. Yace menene? Sa'astaghfiru laka rabbi, haka ne ko? Da sanu zan nemi maka gafara wajen Allah ya baba. Allah zan roƙe shi gafarta ma. Innahu kana bi hafiya, Allah mai rangwame ne, mai tausayi ne a gare ni. Idan na roƙe shi yana karbawa. Wa atazilukum ma tad'una min dunillah, kuma zan yi nisa da ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, zan bauta wa Allah malici na shi kadai. Asa, tabbas ina sa rai Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ba zan zamanto marashin arziki dangane da bautawa Allah ba. Bautan Allah da nake ba zan samu rashin arziki a wurin ba, sai dai arzikin duniya da na lahira. An fahimci nan karatu? To za mu tsaya haka nan da lokaci ya kusanto. Idan Allah subhanahu wa ta'ala kai mu, za mu je da haka kare. Wannan ya ce malam kaninmu ne ba shi da lafiya, muna buƙatar addu'a wajen malam da sauran 'yan uwa musulmi. To muna fatan Allah ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ba mu lafiya baki ɗaya. Malam, hadisin da ke magana akan haramcin hoto, to malam hadda wanda ake ɗauka da waya? Domin na ji wani malami ya ce hadda shi. To shi malamin da ya faɗi wannan kaga babban malami ne, ba ƙarami ba ne ba, ko ba kanan ba ne ba. To kaga ni kuma kaga ba babban malami ba ne ba. To kaga na ku warware abin da ya faɗi ne, kaga ba zai warware ba. Malamin da zai ce ma ɗaukar hoto a waya haramun ne, kaga cikin bidiyo da kai da in dai kaga masu da dalilan da ya ba da, kaga sai ka bi. In ba ga masu ba kuma sai samu manyan malamai ka tambaye su, ba irin mu yan kuci ku ba mu ba. An wuce nan mu karatun mu bai kan nan ba tukun, muna nan muna ta yi. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah shiga ta malam, mutum ne ya rasu sai ya zamanto ana bin shi bashi. To cikin masu bin shi bashin sai ya zamanto ba a gane wa'ansu daga cikinsu ba, amma ga sunayensu a rubuce ya bari, an nema kuma ba a gane su ba. To malam a nan ya za a yi da wannan haƙƙin nasu? To ka dai gane dai ai bashi da ake fara biya kafin a raba gado ko? To sai a ware wannan bashin daga cikin gado, sai a raba gado, sai a ta cikin waɗannan mutanen. In Allah sa gano su ya biya, sun ba gano su ba kamar bayan shekara ɗaya sai a sarka da kuɗin, Allah ga musu ladan. Ina fata mu ci wannan haƙƙi da ya sauka kan shi mamaci. Ba za ce to tun ba gane su kaga saboda Allah ya duka ai a karkasa za ku sha rubu kenan. Allah ya sauke. Malami ma'aikacin gwamnati ne, idan na anshi albashi nakan sayi masara da mudawa da sauran kayan gona don ajiya, in suka yi tsada kaga sai in saida. To malam akwai haramci cikin haka? Akwai haramci don mugun nufi ne wannan. Ka fahimci na karatu? Duk abin da ya zama to essential commodity ne, ma'ana kaya ne na buƙata yau da kullum wanda idan ba samu shi ba za a wahala, haramun ne mutum ya sai shi ajiye. Na fata mu ci wannan. Sai abin da ke ba essential commodity ba, ba za a neme shi ba, ko babu shi ma ba ma wanda ya damu. An fahimci wannan? To wannan kaga babu laifin ji malamai. Malam, kamar yadda kai bayani akan taimama cewa mai janaba ba zai taimama ba sai dai yana jin tsoron fitan lokaci.
To malam, ƙarfe na lokacin ke fita? Ba magana ƙarfe nawa ba ne ba ai. Ai ina jina na magana sallar asuba ce ko? Ko ba ta kai baran nan? To in zama kafin kai wanka rana za ta hito, shine fitar lokacin, ba magana ƙarfe ba ne ba. Kan gama wanka rana ta hito, to yi taimama kai sallar. Ba ka gama sallar sai kai wanka. Amma can nan. Kuma wajen wankan niyan taimama kaɗai zan yi? Wani wanka kuma? Wajen taimama kila ke nufi ko? To taimama za ka yi niyyar taimama ne kawai shikenan. Kai Allah ya san kana da jaraba cikin ka, kuma ya niyyar taimama, kuma shi ce ya taimama ai. Ba sai ka ce to ya Allah ni ka dai gani rana za ta hito ba ruwa kusa shi ne ya. To wannan kuma to. Malam, da Allah laifin mai Annabi Yusuf ya yi aka kai shi gidan yari, kuma shekara nawa ya yi a gidan yari? To ni ba san laifin da ya yi ba. Ya yi laifi ne? Ba shari aka yi ba? Mafi sauƙi bai na muke tafsirin suratu Yusuf kenan ko? To samu masu ƙasar kawai shine mafi sauƙi. Za ka ji yadda aka yi, ya aka yi, ya aka yi, duk za ka ji bayani insha Allah. An magana laifi babu. An mace na karatu? Eh. Malam, nakan ji mutane suna cewa dan lada ake sallah. Shin faɗin haka daidai ne? Ah, to haram ne da? An fahimci wannan karatu? Ai Qur'ani ce bayan Allah, ba ma bayan Allah ba, har annabawan Allah ma yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Suna bauta mana. Da zai kawo lissafin annabawan Allah a suratul Anbiya ko? Yace suna bauta mana ragaban don kwaɗayin ladan mu. Kaji ba wai ma sallah kaɗai ba, duk bauta suna yi don kwaɗayin ladan mu ne. Wa rahaban, dan jin tsoron azaban mu. Wa kanu lana khashi'in, suna masu kaskantar da kai da jin tsoro a gare mu. Ashe dan an ce dan lada ke sallah, to me laifi a ciki? Bal ma yana cikin bid'a mutum ce shi yana bauta wa Allah ne ba dan lada ba. To wannan bid'a ce ma. Ce ni fa ba dan lada nake, ba dan lada nake bauta Allah, ba don wani maganan tsoron azaba ba ne ba. To shikenan, kanan wuta ne kenan. An fashe na karatu dan bayan Allah wanda suka fi kowa daraja, gashi an ce suna bauta Allah ne don ƙaunar ladan Allah da jin tsoron azabarsa. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Cikin sifofin bayan Allah ma na ƙwarai, wanda suna jin tsoron azaban Allah. Allah ka gafarta mana zanubanmu. A yi haƙuri da sauran tambayoyi mu lokacin sallah yayi. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.